Kana sauka a airport, kamar yadda ake yi a Ethiopia, kana sauka a Ethiopia za ka ga kawali ya zo maka da hotuna. Do you want, do you need, do you like? A taimaka wani irin turanci, saboda su hanyar samun kuɗinsu yana daga ciki karuwanci. To hakan ka sauka a Iraki da Iran kuma, nan kuma za su kawo maka, sai a kira ka gefe a ce akwai fata mutu'a, akwai karama, akwai babba, akwai yan shekara kaza, akwai kaza, ga hotuna. Sai ka faɗi hotel ɗin da ka sauka da sauransu. Akwai wani babban malamin suna ɗan ƙasar Yemen da ya taɓa yin wani rubutu, sun je taro Iran. A cikin littafinsa ya yi rubutu, da suka je taro Iran aka sauke su a wani babban hotel, sai aka nemi 'yan mata nikakku sosai. Wallahi shi na wajen shekarar 65, ya kusa 70 yadda yake faɗa a littafin. Sai aka tura masa wani wai ta ce mai gyara masa ɗaki. Yace malam, da tsufa na za su halaka ni.
Kamar yadda aikin hajji yake da rukuni mafi girma a cikin rukunansa, wato tsayuwa Arfa, haka addinin wahabiyanci, addinin salafiyanci, addinin ƙungiya yake da rukuni mafi girma wanda muke faɗarsa a kullum, wato ƙarya da kuce da ƙage. Ba ta yadda za a yi addinin wahabiyanci, addinin salafiyanci ya ginu ya tsaya ba tare da sun yi wa wani ƙarya, ba tare da sun yi wanda suka saba da shi ƙage, sun yi masa kuce ba. Suna ganin addininsu ba zai tabbata ba, zai cika ba, ba zai taɓa yiwuwa ma su yi addini ba tare da sun yi wa wato ainihin maƙabil ɗinsu ƙarya, sun yi masa kuce, sun yi masa ƙage, sun ɗauki gaskiya sun cakuɗa ta da ƙarya, sun ɗauki ƙarya sun cakuɗa ta da gaskiya, sun juya sama ta koma ƙasa. A kullum haka suke, ba ga manyansu ba, ba ga ƙananansu ba. Kuma waƙi'i yana ta nunawa. Yanzu wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa, tare da dukkan girmamawa, duk mutum mai hankali wanda ya san duniya, yake tafiye-tafiye, ya san abin da yake faɗa ƙarya ne, ƙage ne, kuce ne. Tare da dukkan girmamawa, wannan magana tasa ba haka ba ne ba, ƙarya ce, magana ce wacce take ba ta da waƙi'i, magana ce wacce in ma shi ma jiya an faɗa masa ko kuma ya karanta a cikin waɗanda suke yi wa 'yan shi'a ƙarya, bai kamata cewa a matsayinsa wanda yake na wanda al'umma ko kuma yake da mabiya wanda suke girmama shi, ya kamata in zai zo gabansu ya faɗa masa abin da yake da waƙi'i, abin da yake da yaƙini da tabbaci a kai. Ba kawai dan ya je ya karanta abu ba ko wani ya faɗa masa, ba shi da tabbas, ya zo wato ainihin ya faɗa wa mutane, ya zo ya dinga faɗa duk abin da ya ga dama, saboda kawai yana ƙin 'yan shi'a ko yana gaba da 'yan shi'a ko yana da matsala da 'yan shi'a ko dan ya saba da 'yan shi'a kan fatawa halaccin auren mutu'a. Wannan ba yake nuna kawai ya zo ya 'yan shi'a ƙarya ba, ya ce in an je ya kwatanta wato ainihin ƙasar Iran da ƙasar Iraki, da wato ainihin ya kwatanta su da ƙasar Ethiopia, wanda wannan magana duk wanda yake tafiye-tafiye ya san magana ce wadda take ta ƙarya, inda ya taɓa shiga ƙasar Iraki ko ya taɓa shiga ƙasar Iran. Akwai wanda suke zuwa ƙasashen Iran, ƙasashen da Iran da Iraki, sun san wannan magana da yake yi ƙarya ce, magana ce wadda take ta kuce, ba ta da waƙi'i, sharri ne, ba gaskiya a cikin magana ko kaɗan. Ba wai iyayen shi'a ba, akwai wanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya, akwai wanda sun je ƙasar Iran, sun je ƙasar Iraki, tunda gari ne na ziyarori da abubuwa ana zuwa. Haka ƙadarawa suna zuwa ƙasar Iraki su yi ziyara Shehu Abdulkadir Jilani da ma wasu wurare mabambanta na ziyarori suna zuwa. Haka akwai waɗanda ba ma 'yan ɗariƙa ba ne sam-sam, akwai wanda ba ma musulmai ba ne, har kiristoci ko kuma waɗanda suke a Najeriya, waɗanda suke a kudu, suna zuwa kasuwanci ƙasar Iran. Da za a tambaye su wannan abin da wannan mutum yake faɗa haka ne, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, tabbas ko shakka ba na yi za su ƙaryata shi. Amma me yasa? Saboda yana da matsala da 'yan shi'a, saboda ya saba wa 'yan shi'a akan wannan fatawa. In ka saba masa akan fatawa auren mutu'a, ka je kai addinin ka, 'yan shi'a su je su yi addinin su, ba kabarin ku ɗaya ba. Amma dan menene dole sai ka yi wa 'yan shi'a ƙarya, dole sai ka yi wa 'yan shi'a ƙage? Yanzu muna fa shekara ta 2024 ne, duniya ta ci gaba, ana zamanin AI ne yanzu. Duk abin da mutum yake faɗa za a iya bincikawa. Duniya ta dunkule, ta mulmule, ta zama a guri ɗaya. Amma tare da haka sai ka ga mutum yana da wanda suke girmama shi, ga shekaru, amma tare da dukkan girmamawa in ya zauna babu abin da yake yi face zance na shirbici, face zance na ƙarya da ƙage da ba shi da waƙi'i. Kuma abin da muke ta faɗa a kullum kenan, addinin ƙungiya, addinin wahabiyanci, addinin salafiyanci ba zai taɓa daidaita ya miƙe ba face sun yi wa waninsu ƙarya wanda ya saba da su A tunani da ra'ayi da fahimta, sai sun masa ƙarya, sun kafirta shi, ko sun masa ƙage, ko sun ɗau sama sun maida ita ƙasa, ko sun cakuɗa ƙarya da gaskiya a guri ɗaya, sun bayyana wa mutane waɗanda suke ba su san waƙi ba, mutane wanda suke miskinai, waɗanda suke jahilai, ba su san haƙiƙanin abin da yake faruwa a duniya ba. Lallai wannan abin takaici ne, amma masu hankali a kullum muna faɗa suna yin hukunci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.